Barakatuhu wa maghfiratuhu. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abun da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalin, littafi na al'imamun Nawawi rahimahullahu jalla fi'ula. Muna a cikin babi na 10 daga cikin wannan littafi, babi da yake bayani game da muhimmancin rige-rige da gaggawa zuwa ga aikata ayyuka na alkhairi tun lokacin da mutum yake da dama, gabanin kubucewar dama a cikin rayuwar mutum musulmi. Ya Allah, ka ba mu ikon aikata ayyukan alkhairi a cikin rayuwarmu, kuma ka sa su kasance bisa ga ikhlasi da bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A satin da ya gabata mun ji hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ba da labari, yake bayani game da irin rige-rige da gaggawa ta annabin Allah kalimullahi subhanahu wa ta'ala Annabi Musa alaihi salatu wassalam, irin gaggawar da Annabi Musa yake da ita zuwa ga aikata aikin alkhairi, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana da Annabi Musa bisa ga nassi na Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ba mu labarin ƙissar abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da kuma Annabi Khidir. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi aminci. Wanda Alƙur'ani ma sai da ya ƙara gaya muna wannan ƙissar daga farkonta har zuwa ƙarshenta kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ta, babu ragi babu ƙari, daidai da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kasancewar addinin musulunci babban abun da ake lura da shi, ake amfani da shi zuwa ga hukunci da tabbatar da gaskiya da shar'anta shari'a shine Alƙur'ani da kuma ingantacciyar sunnar Manzon Allah bisa ga fahimta ta magabatan musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa musu rahama. Al'ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwihi. Ilimi shine Allah ya ce, manzonsa ya ce, sahabban manzon Allah sun ce, ba wani magudi a cikin wannan. Wannan shine babban marji'i, makoma ta dukkanin wanda ya imani da Allah da kuma rana ta ƙarshe ma wannan duniyar. Allah Maɗaukakin sarki tun daga aya ta 59 ya fara ba mu labarin wannan ƙissar a cikin Suratul Kahfi, sura mai daraja mai albarka wadda ke tsakiya Alƙur'ani, surar da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo labarin kusan mutane uku a cikin wannan surar, inda Allah yake cewa wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma'al bahrayn aw amdi huqba falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Ka tuna lokacin da Musa ya gaya mafatahu, wannan saurayin da yake tare da shi, wanda shine Yusha' bin Nun alaihi salatu wassalam, ya ce la abraha hatta ablugha majma'al bahraini, ba zan samu hutu ba, ba zan samu sakewa ba har sai na kai mahaɗar tekuna guda biyu, aw amdi hiqba, ko kuma in ci gaba shiga da cikin abun nan bincike game da abun da Allah Maɗaukakin sarki ya tura ni zuwa bincike gare shi. Domin mun ji abun da manzon Allah ba mu labari asali da kuma dalilin tafiyar Annabi Musa zuwa ga mahaɗar tekuna guda biyu. An tambayi Annabi Musa yana khutuba, wa yafi kowa ilimi ne a cikin duniya? Annabi Musa ya ce shi yafi kowa ilimi a cikin duniya, sai bai jingina ilimin zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Kasancewar duk ilimin da ka samu a duniya, Allah dai shine wanda ya baka shi.
Komai tulin karatunka, komai tarin saninka a cikin duniya, Allah shine wanda ya baka. So idan an ma tambaya game da ilimi baka sani ba, ka mai da abun zuwa ga Allah. Idan an yi tambaya kan ilimi ne, ka mai da ilimi zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya zarge shi game da abun da ya faɗi, ya ce la, wannan maganar samsam ba haka take ba. Akwai wani bawa daga cikin bayina a can mahaɗar tekuna guda biyu, ka je wurin shi ya fi ka ilimi. Da ya ji wannan fa, aiko maza maza yi fa badara Musa li idraki hadha al-abd min ibadillahi subhanahu wa ta'ala. Annabi Musa sai ya gaggawa wurin cimma da riskar wannan bawan da Allah maɗaukakin sarki ya mai ishara da ya je nemo shi, da cewa ya fi shi sani, zai ƙaru ilimi a wurin shi. Falamma balagha majma'a bainihima, a lokacin da suka isa a wannan mahaɗar tekunan guda biyu, nasiya hautahuma, sai suka manta da wannan kifin da Allah ya musu umarnin su ɗauke shi su sanya shi a cikin kwando. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, sai wannan kifin ya bi wannan hanyar cikin teku, ya tafi shi gangara a cikin teku. Falamma jawaza, lokacin da suka ƙetare wurin da Allah maɗaukakin sarki ya ba su umarnin da cewa su je su riski wannan bawan daga cikin bayan shi Annabi Khadir, qala li fatahu, sai ya ce ma wannan saurayin da yake tare da shi, wannan ɗalibin nasa, atina ghada'ana, ka kawo muna abun a kumallonmu, abincinmu, laqad laqina min safarina hadha nasaba, tabbas mun haɗu da gajiya da wahala a cikin wannan tafiyar. Wanda malamai suke cewa Annabi Musa ba samu wata wahala ba da wata gajiya sai da ya ƙetare wurin da Allah maɗaukakin sarki ya mashi umarni. Bisa ga wannan, duk yadda za a ce ka dinga saɓin Allah, ka dinga ƙetare abin da Allah maɗaukakin sarki yake so a cikin rayuwarka na ɗa'a gare shi, babu ko shakka a lokacin ne za ka dinga shiga cikin wahala, za ka dinga shiga cikin rigima, za ka dinga shiga cikin rayuwa ta kunci saboda saɓon Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Dukkanin abin da Allah umarni ka tsaya tsamtsam, dukkanin abin da Allah ya hani kuma ka nisanta cap cap a cikin rayuwarka. Qala, sai ya ce, ara'aita idh awaina ila as-sakhrati fa inni nasitu al-hut. Yace shin ka gani a lokacin da muka kwanta fa a wurin wannan dan dutsen fa, wannan falalin dutsen, fa inni nasitu al-huta, ni fa na manta da kifin nan, wa ma ansanihu, kuma babu abin da ya mantar da ni, wanda ya mantar da ni, illa shaytanu, sai face shaytan shine kawai wanda ya mantar da ni, an azkurahu, da in tuna game da sha'anin wannan kifin, da in tuna da cewa nan ne za mu zo. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, sai ko ya bi wannan hanyar ta teku wannan fa cikin ban mamaki da kuma wahala domin dawowa riskan wannan wurin da Allah madaukakin sarki ya musu umarni. Qala dhalika ma kunna nabghi, sai ya ce ma wannan saurayin da yake tare da shi Yusha ibn Nun, ai daman wannan shine abin da muke so, muke fata, so muke dama mu rasa wannan kifin. A duk inda muka rasa shi, a nan ne za mu tarar da wannan bawan na Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda muka zo neman ilimi a wurinsa. Fartadda ala atharihima qasasa, sai suka dawo suka bi guraben wannan tafiyar tasu har suka cimma inda suka rasa wannan kifin. Fawajada abdan min ibadina, sai suka samu wani bawa daga cikin bayinmu, atainahu rahmatan min indina, mun bashi, mun zo mishi da wata rahama daga wurinmu. Kaji Allah madaukakin sarki ya maida abun saboda me? Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da za ta same ku a cikin rayuwa daga wurin Allah ne. Ni'imar dukiya ne, ni'imar lafiya ne, ni'imar ilimi ne, ni'imar ƴaƴa ne na kirki, ni'ima ce wannan zaka samu a cikin rayuwa kowace iri, fa min Allah, daga wurin Allah ne. La fa min nafsik, ba daga wurinka ba ne, la fa min juhudik, ba daga wurin kokarinka ba ne, la fa min zaka'ik, ba daga wurin zakakwarancinka ba ne da kwakwalwarka. La, wannan daraja ce, jarabawa ce, baiwa ce Allah madaukakin sarki ya ma, liyabluwaka atashkur an takuna min alladhina la yashkuruna. Shin zaka gode ma Allah ne ko zaka kasance daga cikin waɗanda ba sa gode ma Allah ne? Wa 'allamnahu min ladunna ilma, kuma mun sanar da shi, mun koyar da shi daga wurin mu wani ilimi.
Kuma Allah a nan ma sai ƙara mai da ilimin zuwa gare shi, domin dukkanin ilimin da ka samu a cikin duniya, Allah shine wanda ya baka shi. Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah shine wanda ya fidda ku daga cikin cikunan mahaifanninku, iyayenku, ba ku san komai ba. Dukkanin abin da ka samu na ilimi a cikin duniya, na addini ne, na zamani ne, wannan Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya baka shi. Qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce ma wannan bawan na Allah, wanda shine Annabi Khidir, bisa ga zanci mafi inganci daga cikin zantukan malaman sunna, cewa wannan bawan Khidir annabi ne daga cikin annabawan Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce, hal attabi'ika, shin ko zan bi ka, ala an tu'allimani mimma 'allimta rushda, daga koyar da ni game da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da kai, koyar da kai na shiriya? Qal, sai Annabi Khidir ya ce ma Annabi Musa, innaka lan tastati'a ma'iya sabara, kai fa ba za ka taɓa iya haƙurin zama da ni ba, ka iya bi na wannan tafiyar ta neman ilimi wadda ke cike da wahala a cikinta. Bisa ga wannan ilimi na addinin musulunci da kowane ilimi ne na duniya, yana buƙatar haƙuri a wurin ɗalibi, yana buƙatar sadaukar da lokaci, yana buƙatar sadaukar da dukiya, yana buƙatar sadaukar da rayuwa domin samun shi. Domin wannan ilimin, babu ko shakka, wani haske ne da Allah Maɗaukakin sarki yake sanyawa a cikin zukatan bayi waɗanda suka nema a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka ba mu ilimi mai amfani, mai cike da ikhlasi a cikin rayuwa. Dole ga ɗalibi ana buƙatar ya kasance mai haƙuri a wurin neman ilimi game da abin da zai fuskanta a wurin malamin shi ne, na talauci ne, na kunci ne. Wannan fa irin abin da ya kasance kenan ake samu tun daga lokacin farko har zuwa wannan lokacin. Duk wanda ya ce yanzu ya riga da ya karkaɓe jikin shi, zai je neman ilimi ne, na addini ne ko na zamani, dole fa sai ya samu sadaukarwa mai yawa, dole fa sai ya fuskanci challenges, ƙalubale mai tarin yawa sosai domin samun wannan abin da ya je nema, domin hasken Allah Maɗaukakin sarki ne. Wa nurullahi la yu'tahu asi, kuma hasken Allah, mai sabon Allah ba a bashi shi gabaki ɗaya. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra? Sai Annabi Musa ya ce, ta ya za a yi mutum ka iya yin hankuri game da abin da baka jarabce shi ba, a baka labari kan shi ba? Ta ya za a yi ne? Ai ba mu tafi ba, ballanta na ka ga min cewa an yi haƙuri. Qala, sai ya ce mashi, satajiduni insha Allahu Sabira wala a'si laka amra. Yace insha Allahu, idan Allah ya nufa, ya so, ya ga dama, zaka same ni daga cikin masu haƙuri, zaka same ni mai haƙuri, sannan ba zan saba umarninka ko da ɗaya ba. Wannan shi ake buƙata ga ɗalibi game da malamin shi, ya kasance mai mutunta malami ne, ya kasance mai darajanta malami ne, ya kasance mai bin umarnin malamin shi ne, idan dai ba umarni ne da ya ci karo da umarnin Allah Maɗaukakin sarki ba. Ta nan kaɗai ɗalibi yake samun ilimi. Ana samun ilimi ne ta hanyar mutunta malamai. Idan ya kasance ka kasance barral li'alimik, kana mutunta malaminka, babu ko shakka Allah zai baka ilimi mai tarin yawa. Qala, sai ya ce mashi, fa in ittaba'ani, Annabi Khidir ya ce ma Annabi Musa, so fa idan ka bi ni, idan dai har zaka bi ni, fala tasalni an shay'in, kada ka yadda ka tambaye ni game da wani abu, kai gum, ko mai ka gani kada ka sa bakinka, hatta uhditha laka minhu dhikra, har sai na baka labarin wannan abun. Dukkanin abun da ka ga na aikata, kada ka yadda ka sa bakinka a cikin shi. Ba a son kauɗi game da malamai. Wannan fa idan malami na magana, shiru ɗalibi yake yi, baya magana. Wannan yana daga cikin mutuntawar da Allah Maɗaukakin sarki, daraja ce, karama ce ba malamai. Allah ka ba mu ikon mutunta su a cikin rayuwarmu. Fanṭalaqa, sai suka tafi, hatta idza rakiba fi safinati kharaqaha, har sai da suka hau a cikin wani jirgin ruwa, kharaqaha, sai shi Annabi Khadir innan sai ya hude wannan jirgin ruwan. Qala, sai ce, akharaqtaha litughriqa ahlaha, shin yanzu zaka huda wannan jirgin ruwan ne litughriqa ahlaha, domin ka nutsar da waɗanda ke cikin wannan ruwan, wannan jirgin ruwan? Laqad ji'ta shay'an imra, tabbas ka zo da wani abu mai ban mamaki. Wannan fa wannan kuskure ne. Mutanen nan sun ɗauke mu saboda darajar kama da mutuncin da suke gani gare ka, ba su karɓi ko sisin kwabo ba, suka ɗora mu a cikin wannan tekun, kuma ƙarshe ka zo ka musu irin wannan abun. Kaga ya manta da abun da ya gaya mishi cewa kada ka yadda ka tambaye ni kan komai hatta uhditha laka minhu dhikra. Qala, sai ce, alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra?
Shin hala ban gaya maka cewa kai ba za ka taɓa iya haƙuri game da wannan tafiyar tare da ni ba? Ban gaya maka wannan ba ne a farko? Qala, sai ya ce mishi, la tu'akhidni bima nasitu. Annabi Musa ya kawo hanzari ya ce mishi, da Allah kada ka ɗauke ni da laifin da ka kama ni da laifin da na manta, wala turhiqni min amri usra, sa'annan kada ka sanya ni a cikin wannan al'amari ya kasance mai wahala gare ni, ka yi haƙuri ka yafe mini. Fanṭalaqa, sai suka tafi, hatta idza laqiya ghulaman, har sai da suka haɗu da wani saurayi, wani yaro, faqatalahu, sai shi Annabi Khidir ya sance ma wannan yaron kai ya kashe shi. Qala, sai ce, aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, shin yanzu zaka kashe rai da ya kasance tsarkakakke ne ba tare da ya kashe wani rai ba? Laqad ji'ta shay'an nukura, tabbas ka zo da wani abu da ya kasance abun ki ne. Qala, sai ya ƙara gaya mashi dai har yanzu malamin shi ya ƙara gaya mashi, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabara, shin ban gaya maka cewa kai ba za ka iya taɓa haƙuri game da ni ba cikin wannan tafiyar? Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni 'udhra. Sai Annabi Musa ya ce ma wannan malamin nashi Annabi Khidir, ya ce mashi, in sa'altuka an shay'in ba'daha, idan na sake tambayar ka game da wani abu bayan wannan ukun da suka faru gaba, biyu inda suka faru gabaki ɗaya, fala tusahibni, to yanzu kan karbu da ni kawai ka ƙyale ni, kada ka ci gaba da wannan tafiyar tare da ni. Qad balagta min ladunni udhra, wallahi na san ka karɓi uzuri gare ni mai yawa sosai, na kai ka kul, idan na sake yanzu kawai ka bani kwairi shikenan gabaki ɗaya, karbu da ni gabaki ɗaya. Fanṭalaqa, sai suka tafi, hatta idza ataya ahla qaryatin istata'ama ahlaha, har sai da suka zo ga mutanen wata alƙarya, istata'ama ahlaha, sai suka nemi mutanen wannan garin da su ciyar da su, fa abau an yudayyifuhuma, sai suka maƙyamaci, suka kima ba su diyafa, su ɗauke su hannu biyu, suka ƙi ba su abinci, suka ƙi ba su wurin bacci. Fa wajada fiha jidaran, sai shi Annabi Khidir da Annabi Musa sai suka samu wata gina, wani bango, yuridu an yanqadda, yana nufin ya faɗi, wannan bangon zai faɗuwa. Fa aqamahu, sai Annabi Khidir ya sa hannun shi sai ya miƙar da wannan bangon. Qala, sai Annabi Musa ya ce mishi, law shi'ita, inda ka ga dama ai da ka so, lattakhadta alaihi ajra, ai da ka ce sai an baka wata janga zaka yi miƙa musu da wannan ginar. Kaga ya sake sa mishi baki cikin abin da bai tambaye shi ba. Qala, sai ce mishi, to hadha firaqu baini wa bainaka, yanzu fa shi wannan shine abin da zai raba ni tsakanina da kai yanzu, tunda har abun ya kasance haka yanzu, to shikenan fa baki ɗaya za mu rabu. Sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tasti alaihi sabra, zan baka labarin wannan abun da ka kasa iya juriya kai haƙuri game gare shi sai ka yi tambaya. Duka waɗannan abubuwan da suka faru guda uku zan gaya maka dalilin da yasa suka faru gabaki ɗaya. Sai ya ce mishi, amma safinatu, amma fa wancan jirgin ruwan wanda mutanen nan suka ɗauke mu a cikin shi, ƙarshe kuma na huda shi, kamin tambaya ina so in nutsar da wa'inda ke cikin shi ne. Ya ce wannan jirgin ruwan fakanat limasakina ya'maluna fil bahr, ya kasance jirgin ruwa ne na wasu miskinai da suke aiki a cikin teku. Fa aradtu an a'ibaha, ni ko sai na yi nufin an a'ibaha, in aibanta wannan jirgin ruwa. Me yasa? Wa kana wara'ahum malikun, domin ya kasance a bayansu akwai wani basarake, ya akhudhu kulla safinatin ghasba, duk wata jirgin ruwa da ta bashi shawa ɗauke teke wannan fa, duka jirgin ruwan da bai da wani aibu a cikin shi yana ƙwace shi. Wannan daga umarnin Allah Maɗaukakin sarki ne. Yace mashi kaji dai fassarar wancan waƙi a ta farko da ta faru a lokacin da muka shiga a cikin jirgin ruwa. Sai ce na biyu, wa ammal gulamu, amma shi kuma wannan saurayin, wannan yaron da ka ga nasa hannu na fisge mishi kai ya mutu, fa kana abawahu mu'minaini faqashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Iyayen shi guda biyu sun kasance mu'minai ne, bayan Allah ne, mutanen kirki ne, masu da'a ga Allah ne. Faqashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, sai muka ji tsoron an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, wannan yaro ya kasance shine dalilin halakar su da sa musu abun nan wahala a cikin doron ƙasa, ƙarshe su koma su saba ma Allah maɗaukin sarki, ƙarshe har abun ya bayu da su koma a cikin kafirci. Fa aradna an yubdalahuma Fa'aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqrab rahima. Fa'aradna, sai muka nufin an yubdilahuma rabbuhuma, da ubangijin su ya furfura musu, ya canja musu abin da ya fi shi tsarki, kuma abin da ya kasance ya fi kusanci zuwa ga tausayi zuwa gare su. Yace kuma na uku, wa ammal jidaru, amma wancan bangon, fakana ligulamaini, ya kasance ga wasu yare ne guda biyu, na wasu yare ne guda biyu, yatimaini, marayu, fil Madinati, da ke cikin wannan birnin. Wa kana tahtahu kanzul lahuma, ya kasance a ƙarƙashin wannan ginar akwai wani taska tasu ce, wannan taskar ta dukiya da aka ban musu. Wa kana abuhuma salihan, mahaifinsu ya kasance mutumin kirki ne. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma, sai Ubangijinka ya yi nufin wa'annan samarin guda biyu, wa'inda an marayu ne guda biyu, an yablugha ashuddahuma, su girma su kai lokacin ƙarfinsu, wa yastakhrija kanzahuma, sa'an nan su fidda wannan taskar tasu, rahmatan min rabbik, wannan saboda jin kai ne daga wurin Ubangijinka. Wannan shine fassarar waɗannan waƙiƙoƙin guda uku da suka faru tare da ni da kai a cikin wannan tafiyar. Wa ma fa'altuhu an amri, kuma ka sani ban fa aikata wannan abun ba ne saboda raɗin kaina. Me yake nufi kenan? Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya mishi wahayi zuwa ga wannan. Ganan ne malaman tafsiri suke buga hujja kan cewa tabbas Annabi Khidir wannan fa ya kasance annabi ne daga cikin annabawan Allah. Domin ku lura cikin wancan hadisin na Annabi Muhammad da ya mai sallama ya ce mishi ni ne Musa, sai ya ce mishi Musa bani Isra'il, kana nufin Musan bani Isra'ila? Kaga saboda me? Abun nan ɗinsu ba ɗaya ba, al'ummar ba ɗaya ba ce. Shi Annabi Musa ya kasance mi zuwa ga bani Isra'ila yake, shi kuma Khidir ya kasance mi zuwa ga mutanen shi, shi ma karin kanshi yake. Annabi ne kawai daga cikin annaban Allah, walakinahu laysa bi rasul, ba manzo ba ne daga cikin manzannin Allah madaukakin sarki, bal huwa nabi, annabi ne kawai daga cikin annabawan Allah madaukakin sarki. Ga nan malamai suke buga misali ga wannan, musamman janibi na harkar tauhidi, daga cikin abubuwan da ke fidda mutum a cikin addinin musulunci. Duk wanda ya kasance yana abun nan halastar da cewa yana halasta a gare shi ya iya fita a cikin shari'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan ya kasance kafiri ne ga ijma'in dukkanin malaman sunna. Dole in dai kana musulmi a cikin wannan duniyar, dole in ya kasance ko da kafiri ne kai, daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya ma albarka da samun musulunta, wannan fa a cikin rayuwarka ya kasance dole ka bi shari'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ita am abaita. Wannan shine ƙa'ida. Amma ya kasance kai za ka koma ga raɗin kanka ne, ka dinga ma kanka wasu shari'o'i, saƙa ma kanka, tsara ma kanka ibadoji, wannan fa waɗanda ya kasance sun saba ma ibada ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan abun yana bayuwa zuwa ga kafirci. Allah ka shigar da mu. Yace zalika ta'wilu ma lam tasdi' alaihi sabra, wannan shine fassara abin da ka kasa juriya ka yi haƙuri game gare shi. Wannan shine ilimin da Allah madaukakin sarki sanar da shi wanda bai sanar da Annabi Musa ba alaihi salatu wassalam. Wannan babu ko shakka malamin sun sharha mai yawa game da waɗannan ayoyin, ba tafsiri ake ba, an dai kawo su ne taƙaice da cewa idan ya kasance Allah ya baka dama ta zuwa neman ilimin addini ne, kai da kai wata wata. Dukkanin abin da ke cikin wannan shine faɗin Annabi Musa, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rushda, shin ko zan bi ka domin ka koyar da ni, ka sanar da ni daga cikin abin da aka sanar da kai na shari'a? Can kuma cikin hadisin Annabi Muhammad, bayan Allah ya gaya mashi cewa akwai bawa daga cikin bayan shi a can mahaɗa gulabe guda biyu, ka je ka cin mishi wannan fa na sanar da shi akwai ilimin da na bashi wanda ban baka ba. Sai ya ce ya rabbi wa kaifa bi, ta ya zan iya riskar shi ne wannan fa? Bai yi wata wata ba, yayi gaggawa ya nema daga wurin Allah, ta ya za iya ne in samu wannan alkhairi in ya riska shi, saboda in cimma wannan darajar ta samun albarka ta kasancewa daga cikin masu neman ilimi na addininka. Allah ka shigar da mu. Waje karatu. As-sabi'i, hadisi na bakwai, an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya qara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, haqiqa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, badiru bil a'mal, ku yi rige rige, ku yi gaggawa zuwa ga aikata ayyuka na alkhairi. Sab'an, akwai abubuwa guda bakwai, Ku rige-rige zuwa ga aikata ayyuka na alkhairi gabanin zuwan abubuwa guda bakwai a cikin rayuwa, in ji manzon Allah. Hal tantaziruna illa faqran munsiya, ai ba abin da kuke jira in bancin talauci munsiya, wanda yake mantar da kai Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda yake mantar da kai addinin Allah madaukakin sarki. Kai gaggawa zuwa ga aikata aikin alkhairi lokacin da Allah ya baka dama, lokacin da Allah madaukakin sarki ya baka dama ta zuwa ga aikata aikin alkhairi. Halastar salloli na jama'a da kuma jumu'o'i ne wannan fa, ciyar da dukiya ne zuwa ga addinin Allah madaukakin sarki, da taimakon bayan Allah ne, tashi ne a cikin dare ka dinga nafilfili ne da ƙarfin da Allah madaukakin sarki ya baka. Kai gaggawa domin tabbas a iya samun talauci a cikin rayuwarku, wanda wannan talaucin zai iya mantar da ku addinin Allah, zai iya mantar da ku Allah Maɗaukakin sarki. Ka auna wannan, mutum nawa ne a cikin rayuwarsa yau talauci ya hana mishi zuwa neman ilimin addinin musulunci, tare da cewa can Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wannan damar fa, amma saboda ƙoƙarin neman ma iyali abinci, samun rayuwa mai daɗi, cin abinci wannan fa, gina gidaje, yin kaza da kaza, waye waye wannan fa, dukkanin wannan abin ya ɗauke mishi hankali, ya jaye mishi basira, ya ɗauke mai lokaci game da tsayawa bautar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Hal tantazuruna illa faqran munsiya, ai ba abin da kuke jira illa faqran, sai face wani talauci munsiya wanda yake mantar da ku Allah madaukakin sarki. Talauci bala'i ne a cikin rayuwa. Ya Allah, ka raba mu da talauci a cikin rayuwarmu, ka azurta mu arziki mai albarka wanda zai kasance jagoranci gare mu zuwa ga shiga aljanna. Shi yasa yana daga cikin addu'o'in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana yawan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min al-faqr. Ya Allah, ina neman tsarin ka daga talauci, ina neman tsarin ka daga talauci. Domin duk talauci wannan fa ya same ka a cikin rayuwarka, dole kowaye kai sai fa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya majin kai a cikin rayuwa. Wallahi al'azim, za a same ka hatta da gefe na ibada za a samu kana sakaci gare shi cikin rayuwarka, ba ka duba da gasunan da yawa. Za ka tarar da wannan saboda abin da Allah ya jarce shi na iyali ne wannan fa, da mai dukiya ne, ƙarshe kuma sai lokacin da yake da dukiyar fa bai tsaya fa yayi abin da Allah yake so ba. Wannan dukiyar ta shagaltar da shi, ta ja mishi hankali, ta fanɗarar da shi, ta sa mishi ɗagawa da girman kai a cikin duniya, har ya kasa tsaya ya bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Lokacin da Allah ya ƙwace dukiyar daga wurin shi mai suwa zuwa ga wani, a lokacin ne za ku ga ya koma rayuwar shi ta ɗaiɗaita ga baki ɗaya, ya koma cikin wani hali mawuyaci. So a lokacin da yake cikin wannan halin, kana tamanin anya ko zai iya tunowa ma da shiga a cikin saman farko wurin bautar Allah Maɗaukakin sarki? Ba zai samu wannan damar ba gabaki ɗaya. Saboda me? Za ka yi tarar da shi kila ma a wannan halin da yake ibada bai ma ci abinci ba, a wannan halin da yake ibada gida mahaifiyar shi ba lafiya, ƴaƴan shi ba lafiya, ga bashi ya mushewa sosai a cikin rayuwar shi. Wannan talaucin sai ya sanya shi a cikin damuwa, sai ya sanya shi a cikin kunci. Mutum nawa ne talauci yake halakar da shi ƙarshe har ya je ya ƙuna baƙin wake a cikin rayuwarsa? Mutum nawa ne ake samu da yawa, several cases da issues da ke faruwa game da suicide so tare da yawa a cikin duniya, aksarinsu suna faruwa ne a dalilin talauci. Saboda mai rashin dogaro ga Allah da yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya babawa a cikin rayuwarsa. Babu yadda da wannan. Dole ka zama a cikin rayuwa ko da yaushe ka san da cewa fa abubuwa guda biyu ɗin nan cikin rayuwa za su iya samun ka at any cost, at any time. Dukiya Allah na iya gargaɗo ma ita a lokacin da baka tamani, haka ma Allah na iya ƙwace ta daga wurinka a lokacin da baka tamani. Sai ka samu kanka yanzu anta ghaniyan, mawadaci ne, amma kuma qabla lamasa, gabanin marece, asbahta faqiran, sai ka waye gari mai talaka tilis wannan fa a cikin rayuwa. Wama zalika ala Allah bi aziz. Wannan bai buwayar Allah madaukakin sarki. Ashe me ake buƙata? Use that opportunity da Allah ya baka at that time ta wannan dukiyar domin aikata abin da Allah yake so, domin aikata abin da yake dadda Allah madaukakin sarki. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu muke azurta ku wannan fa da su yayin naku gabaki ɗaya. Ku ɗauki wannan. A lokacin jahiliya ya kasance ana turbuɗe 'ya'ya mata wannan suna rayi, mace ba ta da wani kima wannan fa. A wancan era, wancan generation, ba ta da wani kima mace. Bayan zuwan Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad, suka kambama mace, suka girmamar da mace, suka nuna darajar da Allah Maɗaukakin sarki yasa a cikin rayuwa ta ƴa mace ma dama ta kasance musulma ce.
Amma da turbuɗe su ake wannan fa, ba su da wani amfani. Me yasa? Saboda idan an haifi mace, an haifan mata kalihu a cikin rayuwarka. Kula da cin ta, shan ta, tarbiyya, in ta girma a mata aure, ba ta zuwa gona, ba ta wani aiki ga baki ɗaya da zaka dinga samun source of income kai a matsayinka na mahaifi gare ta wannan fa. Wa idza bushira ahaduhum bil untha walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Idan aka ma ɗaya daga cikin su bishara an haifa mishi ya mace, sai fuskar shi ta yi baki kirin wannan fa, bai su an kawo mishi bala'i cikin rayuwar shi. Wannan bishara tur da ita. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi, boyewa yake a cikin mutane fa saboda mummuna albishir da aka mishi, saboda an haifa mishi ya mace, an haifa mishi bala'i a cikin rayuwa. Ayumsikuhu ala hunin an yabdusuhu fit turab. Shin zai riƙe wannan yar macin tashi dai da Allah ya bashi a cikin kaskanci da wulakanci da tozarci, a dinga aibunta shi a cikin jama'a, har fa nuna mutum ake ana mashi dariya, duba shi mace aka haifa mishi. Saboda mai macen wahala ce a cikin rayuwa a wancan fa lokacin fa. Shin zai riƙe ta a cikin kaskanci ne da tozarci da wulakanci da isgilanci? Am yadussuhu fit turab, ko kuma ya je turbude ta a cikin turba daranta wannan fa. Da yawa an samu cikin sahabban Annabi Muhammad, Allah ya ƙara musu yadda, da suka yi da sun sani daga baya bayan Allah maɗaukin sarki ya jefa hasken musulunci a cikin zukatansu game da wannan aika aikar da suka yi a lokacin mai jahiliya. To ƴaƴa wannan fa gabaki ɗayansu wannan fa, nahnu narzuquhum wa iyyakum, in ji Allah, mu muke azurta ku kuma mu muke azurta su gabaki ɗaya. Inna qatlahum kana khib'an kabira, kisan su ya kasance ta'adi ne mai girma, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqiba littaqwa. Ka umurci yaranka da yin sallah idan kana son arziki a cikin gidanka. Ka umarci yaranka da yin sallah idan kana son albarka gare su. Ka umarci yaranka da yin sallah idan kana son samun rayuwa mai farin ciki. Ka umarci yaranka da yin sallah idan kana so Allah ya sa musu albarka, ka yi alfahari da su, addini alfahari da su, duniya gabaki ɗaya ta yi alfahari da su. Duka yaron da ya taso tun yana ƙarami cikin son sallah wannan fa, wallahi al'azim, mithla hadha shabab la yughlab bi idnillah, ba a taɓa rinjaya su da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Saboda tun yana ƙarami wannan fa, hasken alkhairi ya riga da ya shiga a cikin zuciyar shi, ya riga da ya ratsa dukkanin jikin shi. Ita wannan sallar fa tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hani daga aikata miyagun ayyuka gabaki ɗaya. Arziki na Allah ne. Ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillahi. Kada ku yadda fa yaranku ko dukiyoyinku su shagaltar da ku game da ambaton Allah. Talauci at any cost, at any time yana iya zo maka a cikin rayuwarka. So this kada ma ka lura da shi gabaki ɗaya. Wa kaifa takhafu al-faqr wallahu raziqun. Ta ya za a yi ka tsoron talauci tare da cewa Allah shi yake azautawa? Wa qad yarzuqu at-tayara wal huta fil bahri. Gashi yana azabta tsuntsaye wannan fa da kifaye a cikin teku. Kada ka ji tsoron talauci, Allah shi yake azurtawa. Ka dai ƙoƙarin neman mi sababba na samun arzikin cikin rayuwa. Kada ka zauna ka zama ci makwance, ka samu abu yi da sana'a wannan fa, sai Allah ya taimake ka a cikin rayuwarka. So ku gaggawa zuwa ga aikata aikin alkhairi gabanin talauci wanda yake mantar da ku addinin Allah da bautar Allah da raya sunnar Annabi Muhammad yazo. Mutum nawa ne idan talauci ya same shi wannan fa, yana musulmi ƙarshe sai koma kafiri? Nawa aka yi a cikin duniya? Shi yasa Annabi Muhammad ya ce a cikin wancan hadisin, badru bil a'mal fitanun ka qita'il layl muzlim, yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira, wa yusbih mu'mina wa yumsi mu'mina wa yusbih kafira. Ku gaggawa zuwa ga aikata ayyukan alkhairi. Wasu fitintunu ne fa za su zo a cikin duniya su dinga shigo ku wannan fa kamar wani yankin dare mai duhu, ba haske a cikinsa. Mutum ya waye gari wannan fa musulmi da shi aka yi sallah asubahi, da ya karanta alqur'ani, ko da maraici zai yi hamme ya zama kafiri. Da shi aka yi sallar magariba, aka yi isha'i, ya yi sallah ma a cikin dare, ko da safiya za ta yi ya zama kafiri. Me yasa? Ya bi'u dinahu bi'ardin min ad-dunya qalil. Yana sayar da addinin shi da wata kadara ta duniya ɗan kaɗan wannan fa. In ma saboda mace ne, in ma saboda dukiya ne, in ma saboda mukami ne, in ma saboda wani samun ɗaukaka ne a cikin rayuwa. Nawa aka yi? Wani saboda siyasarsa zai iya barin addinin Allah. Irin wannan common to him, abu ne wanda ba kun buga baki ɗaya. Zai iya zuwa ya je faɗa cikin shirka, a sha jinin wannan, A ci naman wannan, a yi luwaɗi da wannan, saboda mi tabbatan mulkin shi ɗore ga baki ɗaya. Tare da cewa Allah huwal wahidul qahhar. Nawa aka samu a cikin wannan? Mutum da zaka same shi da son addini sosai wannan fa ya taso a cikin addini, yana karanta suwa, yana komai. A lokacin da za a zo wata dukiya ta shigo a cikin rayuwar shi, ƙarshe sai ya daina zuwa neman ilimin gabaki ɗaya. Idan karanta suwa ne yake sai ya daina gabaki ɗaya. Saboda mi? Wannan dukiyar da Allah ya bashi. Ƙarshe wannan jin daɗin da Allah ya bashi gabaki ɗaya sai ya hana shi bautar Allah Maɗaukakin sarki, ya hana shi karantar da addinin Allah, ya hana shi taimakon bayan Allah. Da can farko shi ke kiran mi, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza da sauransu a taimaki bayan Allah. Falamma aganahu Allah ta'ala marra ka'an lam yasma'aha tagha fil ard. Lokacin da Allah ya wadata shi ƙarshe sai ya koma daga cikin wa'inda ya kasance mi suna sabon Allah Maɗaukakin sarki. Innal insana la yatgha, me yasa? An ra'ahu istaghna. Mutum zai dinga jin kai da dinga jin kan bama da ɗagawa saboda ya gan shi da dukiyar da Allah ya bashi. Ya Allah ya ma Qarun wannan fa. Inna Qaruna kana min qaumin Musa ko fa bagha alaihim. Cikin mutanen Annabi Musa ke sai kuma ya ɗagawa a cikin su wannan fa. Me yasa? Saboda Allah ya bashi, muka bashi dukiya, muka bashi kaza da sauransu wannan fa. Ƙarshe dai me ya ce wannan fa mi? Inna ma utituhu ala ilmin indi. Ai na samu wannan dukiyar ne saboda wani ilimi da Allah ya bani, ku ba ku san shi ba karan kanku. Ya kamai da abun zuwa ga Allah madaukakin sarki. Haka dukiya take halakar da mutane wannan fami. Lokacin talauci ya same su sai su kata bautar Allah madaukakin sarki. Kai da ke talaka ba wanda ya fi a ce ma ya tsaya bautar Allah fiye da kai. Duniya duka mai ce ta gabaki ɗaya. Kawai illa kaman zil rakibin, kamar masauki ne na matafi wanda ke kan abun hawa, ya dan huta kuma ƙarshe sai ya tafiye shi. Wannan duniya ke na faga baki ɗaya. Likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal, in ji manzon Allah. Kowace al'umma tana da fitina, amma fitina al'umma ta, in ji manzon Allah, ita ce dukiya. Zamo ka samu rayuwarka akwai ka da bala'in kwaɗayin duniya sosai wannan fa, wallahi lazim sai idan Allah ya taimake ka cikin rayuwa. Ko da addini kake riko da shi, sanadiyar son dukiyar nan da kwaɗayin dukiyar ne, ƙarshe sai ka ba addinin nan wata rana. Idan ma kuka da riko da sunnar Manzon Allah sosai, a dalilin dukiyar nan wata rana sai ka dawo wanda ya kasance mai mutasahil ne, mai sakaci ne sosai game da riko da sunnar Annabi Muhammad. Idan ka kasance ne mai tsayuwa a cikin dare kana bautar Allah, a dalilin dukiyar nan da Allah zai baka shigaltu da ita, sai ka daina tsayuwa a cikin dare. Idan ka kasance kana siyamun nahar ne, kana azumi a cikin ne, a duki dalilin dukiyar da Allah zai baka wata rana sai ka daina wannan azumin na wuni gabaki ɗaya. Kana son taimakon bayan Allah, kana da wani irin future ambition mai faɗi game da taimakon addinin Allah da bayan Allah. A dalilin dukiya da zaka samu kanka kwaɗayi sosai wannan fa, hirsan harisan fi talabil mal, ƙarshe sai wannan tsarin da wannan manufar taka da wannan burin ya riga da goge gabaki ɗayan shi. Fattaqullaha ya ibadallah fi ma ta'allaqu bil mal. Ku ji tsoron Allah game da abin da yake da alaka da dukiya. Kada ka yarda dukiya ta haɗa ka da kowa a cikin duniya. Idan kaga 'yan duniya suna son duniya, watsa musu, je su yi ta yi gabaki ɗaya. Allah ka shigar da mu. So kada mu yadda talauci ko ya abun yake mu tsaya mu bauta mu Allah madaukakin sarki a cikin rayuwar mu, ko ya abun yake. Saboda shi ajalin Allah madaukakin sarki idza jaa la yu'akhkhir law kuntum ta'lamun. Aw ghinan muqghiya, ko kuma wadata da take saba gawa, ko kuma wadata da take saba gawa ta sa mutum ta sa mushi girman kai wannan fa a cikin kanshi, ya iya taka kowa, ya iya ɗauka kowa kaskantacce, wulakantacce, bai kai ba, ba inda ma mutum ya ga baki ɗaya. Kada ka yadda a lokacin da wadatan nan za ta iya samun ka, ƙarshe sai ta maka ɗagawar da Allah Maɗaukakin sarki kuma baya su. Dan me yake buƙata? Wala tus'id khaddaka lin-nas wala tamshi fil ardi maraha. Kada ka dinga tafiya a cikin doron ƙasa ta takama ta ji da kai wannan fa, saboda abin da Allah ya baka, innaka lan takhriqa al-arda wa lam tablugha al-jibala tula. Kai ba za ka yi keta ƙasa ba wannan fa, sannan ba za ka iya kai tsawon duwatsu ba wannan fa. Kai dai halitta ne daga cikin halittun Allah. Dukiyar nan da ka samu a cikin duniya, haka wata rana za ka zo ka bata ko ta bakka. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim, thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Alfahari da son tara 'ya'ya da dukiya ya shagaltar da ku daga ambaton Allah.
Game da tsaye da sunnar Manzon Allah, game da zama cikin waɗanda ke sallah a cikin sahun farko, game da zama daga cikin waɗanda ya kasance suna taimakon addinin Allah da bayan Allah. Saboda mi son tara dukiya wannan fa, kada ka zama irin kafirai. Wala takunu min alladhina kafaru billahi subhanahu wa ta'ala fil ardi batara. Saboda su Allah ya riga da ya nuna rasu shami su fa ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya. Babban ilimin bature a cikin duniya shine mai dukiya, za a samu dukiya, musamman ba Yahudi. Shi fa bai hada kuɗi da komai ba gabaki ɗaya. Shi yasa a lokacin da Allah madaukakin sarki saukar da ayat da ke cikin suratul Maryam, wanda yake magana game da fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Sai masu mayewa suka maye a bayansu. Mutanen kirki sun wuce, sahabban Annabi Muhammad sun wuce, tabi'ai sun wuce, tabawa tabi'i tabi'ina sun wuce, su Imam al-Bukhari sun wuce, su Muslim sun wuce, su Abu Dawuda, su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, su Ibn Qayyim al-Jawziyya, su Muhammad bin Abdullah, malamai sun wuce da yawa, su al-Imam an-Nawawi. Daga baya fa aka sami wasu ƴan baya suka mai adaa'is salata, suka wulaƙanta sallah, suka tozarta sallah gabaki ɗaya. Mutum zai sallah kusan shekara 50 bai taɓa neman ilimin ta ba a cikin makarantar Annabi Muhammad. Kawai kana yusalli kama ra'an nas yusallun, yana sallah ne kamar yadda ga mutane suna yin sallah. Hadisi ya inganta daga Huzaifa, Allah ya ƙara mashi yadda. Wata rana ga wani dattijo ya ƙara sallah, ya bubbuga ta wannan fakakotun kurciya, sallah ba dai wani kyau ga baki ɗaya. Sai yake ce mashi, ya kai dattijo, shekara na ka ɗauka kana wannan sallar ne? Yace shekara 50. Yace wallahi ma sallaita, baka taɓa sallah ga Allah ba ga baki ɗaya. Yace kuma da zaka mutu kan wannan tafarkin, wannan halin, zaka mutu ba akan addinin musulunci ba. Me yasa? Saboda raɗin kan sheke bi, son zuciyar sheke bi a cikin rayuwa. Ka je kai karatu. Wallahu la yu'badu bil uqul bal qurbuhu bi shar'ihi al manqul, in ji Abdullahi Gwandu. Allah ba a kusantar Allah da wai abun da ranka ya baka, na gani na ga abun nan shi fi dacewa. La, ana kusantar Allah ne da shari'a shi da aka samu, aka tsamo, aka ɗobo a cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad ingantattu bisa ga bayanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ake bautar Allah maɗaukaki. Suka wulaƙanta sallah, suka bi shawoyin duniya, jin daɗin duniya, abubuwa da yawa sosai. Fasawfa yalqawna ghayya, da sannu za su haɗu da halaka a cikin rayuwarsu, da sannu za a jefa su a cikin wuta wannan ta halaka mai kururuwa. Bayan an saukar da wannan ayar, sai Annabi Muhammad yake cewa, ya Jibril, ya kai mala'ika Jibril, tudayyi ummatu sala, kana nufin yanzu al'ummata za su dinga wulaƙanta sallah? Tare da ya san sahabban shi, sahabi ko da bai jin daɗi wannan fa jikin shi na mishi rawa, zai ce mi a ɗauke shi haka nan a kai shi masallaci yayi sallah. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Radiyallahu anhum ajma'in. Allah ya ƙara musu yadda. Da lafiyar kai ba abin da yake damun ka, kana jin ana kiran sallah baka zuwa ka je kai sallah. Do you think that you are deceiving someone else? No, baka cutar kowa. Inna ma anta zalim nafsak, kana cutar rayuka ne kawai. Saboda mi? Fa sawfa talqal gayya, zaka haɗu da gayya. Sai mala'ika Jibril yake ce mashi, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ya ce sai kun nafarun min ummatik, za a samu wasu jama'a daga cikin al'ummarka suna wulaƙanta sallah wannan fami, yabi'una dinahum bi'ardin min ad-dunya qalil, suna sai da addinin su da wani jin daɗi da wata kadara da kayan jin daɗin duniya ɗan kaɗan. Wannan fa chatting yake a cikin social media, yake na ji ana kiran sallah fa, amma ba zai bari ba. Wannan abun ya fi mishi. Zai iya fita je uwa duniya wurin neman aiki, wurin neman abinci, wurin neman dukiya, amma sallar asubahi ba zai iya ba gabaki ɗaya. Ɗari yake ji, sanyi ake yi, amfani da ruwa da wahala sosai. Na'am, wannan jarabawa ce. Annabi Muhammad ya ce isbaghil wudu'i fil makarih, cika arwalla a lokacin da jiki baya son ruwa ya taba shi gabaki ɗaya. Irin wannan time din ana kankare zunubai wannan fa. Kayi arwalla jikinka wannan yana sanyi, kayi ta cikakka ko ina ya samu, ba shaf shaf ba wannan, ko ina ya samu gabaki ɗaya, irin ta manzon Allah, duka zunubanka Allah madaukakin sarki na gafarta maka. Gafara bayan gafara wannan fa. Wadata tana iya sa mutum ya kasance mai ɗagawa cikin rayuwar shi. Da can da bai da ko sisi, za ka gan shi cikin bayi yana walwala lafiya kalau, ya zauna tare da abokanan shi, ya zauna tare da mutanen unguwarsu, ya yi mai da sauransu. Bayan da lokacin da Allah ya bashi ya ɗaga ya yi Abuja ko ya yi London ko yana da sauransu, ko an kira shi da waya ba a samu, it is not reachable. Kuma wallahi it is reachable.
Kawai sa ta ɗaya gabaki ɗaya, saboda bai sun takura gabaki ɗaya cikin rayuwar shi. In ka zo kuma a ce mi ba za ka shiga ba, Alhaji ya san da zuwanka ne? Idan bai sani ba mi, go back, go back, yes, you not pass, saboda ba irin gidan irin ku ba ne gabaki ɗaya. Tare da cewa da Allah ba shi ya fasanta fada da su aka yi gwagwarmaya, aka yi wahalar sauransu, me yasa ba zai zo bai taimaka musu ba gabaki ɗaya? Da a ce mutanen mu akwai Allah a cikin zukatansu da abubuwa da yawa, wallahi unguwan ne da yawa da ba za a zama cikin talauci ba. Aƙalla ka iya samun damar da zaka iya yaye mun damuwa a cikin rayuwarka, ko da ta yunwa ce wannan fa. Ka tarar da a cikin unguwa Allah ta da millionaires fa masu yafa da billionaires sun samu dukiya mai yawa fa, ba sai ka tarar da kuma har yanzu akwai marayu masu ma iyayen suna shan wahala sosai ma. To ina ga masu su da ake kasance marayu ne, ba su da kowa in ba Allah ba. A iya wani gidauniya ne a taimaka musu da abinci ne, a dinga supplying food gare su su dinga samu ne, supplying na cloth ne su dinga samu ne, supplying na wani abu ne, na magani ne da sauransu, babu. Ballanta na kula da karatunsu na addini ko kuma na boko, babu. Gonan ne za su koma wa'annan su koma area boys, idan aka zo lokacin zaɓe da su za a dinga banga siyasa. Yahudawa na wargi tunaninsu da miyagun mutane daga cikin wa'anda ya kasance mi musulmai ne wannan fa, wa'anda ba musulunci na hakika ne a cikin zukatansu. Mu ji tsoron Allah, ɗa na kowa ne. Sannan matsuwar ka kasance kai musulmi ne, ya kamata ya kasance ka dinga jin wannan abu a cikin zuciyarka wurin taimakon bayan Allah. Dukiya wannan mai karewa ce, kada ka zama mai kwaɗayin dukiya a cikin rayuwarka. Kada ka zama mai kwaɗayin dukiya a cikin rayuwarka, domin wannan kwaɗayin zai sa ya sababan maka da girman kai a cikin rayuwarka, wanda wannan girman kai ƙarshe mi zai halakar da kai, ka faɗa a cikin rami na halaka a lokacin da za ka yi fatan ka samu tsira, kuma Allah Maɗaukakin sarki ba zai taimake ka ba a cikin rayuwarka. So bisa ga wannan, lalle waɗannan abubuwan guda biyu mu kula da su, in ji manzon Allah, mai gaggawa zuwa ga aikata ayyuka na alkhairi. Ba abin da muke jira illa talauci na iya zo muna wanda ke iya mantar da mu addinin Allah da bautar Allah Maɗaukakin sarki. Ka rage kwaɗayin duniya cikin rayuwarka, ka rage son dukiya cikin rayuwarka, ko kuma gaina mughiya wadata wannan take halakar da mutum ta sa mishi ɗagawa cikin rayuwar shi. Jama'an nasu min al-amwali ma lam ya'kuluhu, mutane sun tara dukiyar da ba su ma iya cinye su gabaki ɗaya. Mutum ne ya mallaka gidaje da yawa shi kaɗai fa, shi kaɗai, kuma ya kai shekara 70 cikin duniya ko 100 ma, ba su kuma still cikin neman yake ko da shi. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan dukiyar ba zai ciro wannan miliyan kuɗaɗen ba ya ta taimakon bayan Allah, karatu ai ta yi da sauransu wannan fa, ai ta taimakon bayan Allah. Ya ɓaru da anhumul ju'i, idan kore musu yunwa da damuwa, wannan ga suna abubuwa da yawa. Allah ba shi wanda kuma zai buga baki ɗaya. Ya Allah, ka shigar da mu kuma ka taimake mu cikin rayuwa, ka ba mu ikon kasancewa daga cikin masu aikata aikin alkhairi cikin rayuwarmu, ka taimake mu da ƙoƙarin taimakon ƴan uwanmu ya Ubangiji subhanahu wataala. Duk waɗanda ke cikin damuwoyi, ya Allah, ka musu maganin damuwoyin kansu gabaki ɗaya. Ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, ka sa albarka a cikin rayuwarmu, ka sa ikhlasi a cikin dukkanin abun da muka kasance muna aikatarwa na ibada gare ka a cikin wannan addinin. Ya Allah, ka taimaki iyayenmu, ka ji kansu, ka musu rahama, ka sa aljanna ce makomarsu da mu gabaki ɗaya. Ya Allah, ka tayar da mu tare a cikin tawagar Annabi Muhammad a gobe kiyama. Ya Allah, ka sanya mu aljanna firdausi. Ya Allah, ka kare mu daga wuta. Allah, ka sanya mu aljanna firdausi kuma ka kare mu daga wuta. Allah, ka sanya mu aljanna firdausi kuma ka kare mu daga wuta. Allah, ka azurta mu da mutuwa ta shahada ya Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, waɗannan bala'ukan da ke faruwa a cikin wannan ƙasar mu, ya Allah, ka kawo mana ƙarshen su gabaki ɗaya. Ka ƙara mana ƙarfin imani a duk inda muka samu kanmu a cikin duniya. Ya Allah, ka ƙara mana ƙarfin riko da sunnar Manzon Allah duk yadda zamani ya tsananta, duk yadda zamani ya canja a cikin rayuwa. Ya Allah, ka sa aljanna ce makomar mu. Allah, ka tabbatar da mu akan alkhairi kuma ka tayar da mu akan alkhairi, ka matar da mu akan alkhairi, ka sanya mu a cikin mutanen alkhairi a cikin jannatul firdaus ya rabbal alamin ya hayyu ya qayyum. Ka taimaki wanda ke kula da wannan karatun gabaki ɗayan su, ka sa albarka a cikin rayuwarsu da iyayensu, kuma ka jikan su, ka musu rahama, ka sa zurriya a cikin albarka da kuma zurriya ta kasance mai albarka ce a duk inda take a cikin duniya. Allah, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.